Masu kallon mu da mu, Assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Idon Mikiya, wanda ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Shirin Idon Mikiya shiri ne da manema labaru da ma'aikata na kafofin watsa labarai, a waɗansu lokuta ma ƙwararru akan fannoni daban-daban, kan yi bita da sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin Idon Mikiya shiri ne da kan yi fashin baki ko tsokaci domin ƙara haske ko ƙara ilmantar da masu kallon mu ko sauraron mu akan muhimman labaran da suke ji a rediyo ko suke kallo a talabijin ko ma suke karantawa a jaridu. Yau a taskata mu ta Idon Mikiya muna tare da Malam Nasiru Gwangwazo, edita na jaridar nan ta Manhaja da ke wallafawa a Abuja. Sai kuma Ibrahim Dasuki Nakande, tsohon ministan watsa labarai na Najeriya kuma a yanzu shugaban kafofin watsa labarai na Unity FM da kuma Unity Television da ke Jos. Sai Zubairu Abdulrauf Idris na gidan rediyon Prestige FM da ke Minna a jihar Neja. Sunana Umar Faruk Musa. Jerin abubuwan da za mu duba a taskata Idon Mikiya a yau har da wata gagarumar nasara da jami'an tsaro na ƙasar Nijar suka samu wurin kare waɗansu miyagun makamai da aka yi niyyar isuwa da su Najeriya daga Libya, bayan da jami'an tsaron suka kama waɗansu mutane guda huɗu da motoci guda biyu, kuma mutane biyu suka arce. Shugaban sojoji na Najeriya, Janar Ibrahim Attahiru, ya buƙaci Majalisar Wakilan Tarayyar Najeriya da ke binciken kuɗaɗen makamai da ma makaman da Najeriya ta sayo a lokacin da su Buratai suna shugabancin rundunonin soja na Najeriya da sun tuntuɓi jami'an da ke da hannu a gurin sayo waɗannan makaman domin samun cikakken bahasin abin da suke nema. Ƙungiyar nan ta 'yan aware mai neman kafa ƙasar Biafra ta yi barazanar cewa za ta ƙalubalanci ƙungiyar nan ta Ebubeagu, wadda gwamnonin yankunan Ibo suka yi alwashin kafawa domin ba da kariya ga al'ummarsu. Majalisar Wakilai ta Najeriya da ke gudanar da ƙuduri wanda zai ƙara bayar da tsaro ko kariya ga jami'an tsaro na Najeriya masu ba da bayanan sirri ko tattara bayanan sirri akan ayyukansu, suna fuskantar ƙalubale daga waɗansu ƙungiyoyi da ke cewar bai kamata a ce akwai ko a sa waɗansu rukunin jami'an tsaro a cikin wannan ƙudurin dokar da ake nema a kafa ba, idan ba wata matsala ake so a haddasa a cikin Najeriya ba. Waɗannan su ne jerin abin da za mu duba a Taskata Idon Mikiya. Zubairu, ka duba wannan labari mai kyau da aka samu daga ƙasar Nijar, inda a yankin Ingal da ke jihar Agadez aka ce jami'an tsaron ƙasar sun yi artabu, sun kashe ko sun yi rauni ga waɗansu masu safarar miyagun ƙwayoyi da makamai daga ƙasar Libya zuwa Najeriya. Najeriya ma a ɓangaren arewa maso gabacinta, inda aka san cewa ƙungiyar Boko Haram tana ta'annaki a wannan ɓangare. Wannan kamin ya haɗa da bindigogin AK-47 guda 77 da bindigar nan mai harbo jiragen sama guda bakwai da wato harsasai 30,000 da kuma manyan bindigogi su ma wanda ke harbo jiragen sama guda biyu. Wato duban yawan waɗannan makaman a cikin Hilux Hilux guda biyu da jami'an tsaro na Nijar suka yi nasarar kama ya firgita 'yan Najeriya da dama, musamman ɓangaren tsaro, wanda ake ganin cewa kila fa akwai waɗansu makaman nan da suka sha wucewa ba a kamo su ba, wannan sa'a ce aka samu har aka dakatar da su ko?
To, za mu ce wannan yunkuri ko kuma ƙoƙari da za a ce askarawan jamhuriyar Nijar suka yi wata manuniya ce ga jami'an tsaro na Najeriya da kuma hukumomi a Najeriya cewa fa bazuwar makaman nan da ake samun yaƙe-yaƙe da kashe-kashen jama'a a kulliyomin, musamman ma idan za ka ce wato wasu yankuna waɗanda suke maƙwabtaka da jamhuriyar Nijar da kuma Chadi, za mu iya cewa wannan ya nuna cewa waɗannan makamai dama da tun fil azal ake tunanin cewa suna fitowa daga ƙasar Libya tun lokacin da gwamnatin Kanar Muammar Gaddafi ta faɗi.
To wannan batu ya gasgata wannan abin da ake faɗi tun da farko. Sannan kuma wannan ya nuna cewa wato a Najeriya yadda ake ganin kawai wato ana da bakin iyaka na Najeriya, wato tamkar misali irin abin nan a ce saki ba kaidi, to haka ainihin wato yankunan iyakan Najeriya take da ƙasashen da ke makwabtaka da ita. Kuma wannan zai ƙara tabbatar da cewa batun da ake nema na samun dawwammamen tsaro a waɗannan yankuna, musamman ma wanda a yanzu yankin arewa maso gabashin ƙasar nan da kuma wani sashi na yankin arewa maso tsakiya, wato abin zai ci gaba ta'azzara saboda mai irin waɗannan makamai da suka fito daga Libya suka biyo ta Niger, tun da yanzu ta Chadi babu yadda za a ce a bullo da irin waɗannan makamai a fito da su ta Chadi, saboda ƙoƙarin da shugaban ƙasar Chadi ya yi da kuma ƙara tabbaci da ya zo ya baiwa shugaban Najeriya wato Muhammadu Buhari cewa a ɗauki matakai yadda za a yi maganin 'yan Boko Haram ko kuma waɗanda suke safaran makamai. Abin da zai ƙara nunawa a nan shine tunda an kama waɗansu daga cikin masu safaran waɗannan makamai, dole ne waɗannan mutane sun saba, ba wannan lokaci suka fara ba. Sannan kuma akwai iyayen gidansu waɗanda dama su suka ɗaure musu gindi suna irin wannan safara, illa kawai kila su manzanni ne kawai na aikawa da irin waɗannan makamai da ake kashe jama'a ba gaira ba sabar a kulliyomin. Saboda haka ya kamata a yi masu matsa irin matsar da ake wa wato gyada a samu tunkuza da kuma man gyada. To irin wannan matsar za a yi masu. Idan an masu irin wannan matsa aka tatse su, to za su faɗi irin waɗannan mutane, daga nan ne za a gane bakin zaren. Sannan abu na uku shine dole ne hukumomin Najeriya su duba yiwuwar in ma za a ce an yi katanga ne ko kuma a ce an yi wariya ko menene, a duba ya za a yi a katanga. Ai Donald Trump lokacin da ya ga cewa bakin aure suna ƙoƙarin shiga ƙasar Amurka daga yankin Mexico, ai katanga ya fara, kuma katangar ta yi nisa kafin gwamnatin yanzu ta zo ta ce ta dakatar. Ya kamata bakin kan iyakanmu tun daga Chadi har zuwa wato ƙasar jamhuriyar Benin, wato Kwatano, wato da ke da headquarter a Kwatano, kamata ya ce an ja irin waɗannan wato katanga domin wannan. Sannan kuma a ƙara wa rundunar tsaro ta sojojin ruwa wato ƙaimi, wato a ƙara masu ƙwarin gwiwa da kuma kayan aiki yadda za su kuma murƙushe irin makaman da ke zuwa ta jiragen ruwa, musamman a yankuna waɗanda suke daura da tekun Atlantika.
Ibrahim Dasuki, wato maganar shigowa da makamai, gani da bodojin Najeriya suke kusan buɗe da makwabtan ƙasashe, kila rashin kuɗi da waɗansu haloli na tattalin arziki za su iya zama shinge ko za su iya hana gwamnatin Najeriya ta ce za ta gina irin wannan ginin da Zubairu yake tunanin an yi Amurka. Amma akwai wasu hanyoyi da za a bi a yi wannan sintiri da shawagi akai-akai, domin ba ta motoci kawai ake shigowa da makaman nan ba, ana cewa har da dabbobi, raƙuma da dawaki da jakuna, ana ɗauko makamai ana shigowa Najeriya daga makwabtan ƙasashe, kuma tushen su dai daga Libya ne. Ya kake ganin za a shawo kan wannan lalurar? Domin babu shakka irin makaman da suke shigowa shi yasa ake gani a zahiri sun ma ƙarfi na Najeriya, domin makaman da ake samu daga Libya makamai ne na zamani masu inganci, babu jabu irin su, kuma su ne ake gani ƙarara. An daɗe ma ana magana cewa su ne ake shigowa cikin Najeriya ana yaƙar jami'an soja na Najeriya da sauran jami'an tsaron ƙasar nan.
Eh to, a yanzu kaga a wannan halin da aka yi da wannan ƙoƙari da su jami'an tsaro na ƙasar Nijar suka yi, yanzu dole ne kaga sai mun ba wa shi shugaban ƙasa a Muhammadu Buhari uzuri kaɗan, saboda ya yi ta faɗa, ya faɗa cewa yawancin makaman nan daga ƙasar Libya ake shigowa da su a zuwa cikin Najeriya da sauransu. Saboda idan muka duba a cikin tarihi gaba ɗaya na ƙasar Libya, ita ƙasar a duk da cewa shugaban ƙasanta a lokacin shi Colonel Muammar Gaddafi, ƙasar ba ta taɓa shiga yaƙi ba da wata ƙasa ba, amma yakan yi barazana kuma ya tara kayan yaƙi saboda akwai kuɗaɗen mai da yake da shi da.
A babban abubuwan da za a yi ko ƙasa za ta lura da shi na ɗaya shine ta ƙara wa su jami'an tsaro na Najeriya a horo na sanin abubuwan da ya kamata su duba. Na biyu, gina katanga zai yi wahala saboda faɗin da ake da ita na iyaka tsakanin Najeriya da ƙasashen waje, musamman na Nijar da Libya. Amma akwai na'urori na zamani na yanzu da za su iya ganin duk abubuwan da suka gita, ko da daddare ne ko da rana ne, da kuma duk abubuwan da suka ɗauka. Kamar yanzu ne lokacin da ake taba mabamai a cikin gari, ai har yau akwai wasu motoci da za ka gansa an ajiye su haka na jami'an tsaro ne a gefe, inda wani zai wuce da wata na'ura ko wani abu da ya kamanci kaman bom, ita wannan mota za ta tashi da ƙara da sauransu domin a gano cewa akwai bom, a ɗauki matakin da za a ɗauka. So akwai na'urori, kuma Najeriya tana da satellite, wato tauraron
Dan Adam.
ɗan adam a sama. Me yasa ba za a yi amfani da wannan tauraron ɗan adam ɗin ba a dinga ganin take-take da wane ne yake wucewa da menene ake wucewa da shi, domin a kawo a sha kan wannan miyagun kayayyakin yaƙi da ake shigowa da su ake yaƙanmu da su? To in ba mun yi amfani da wa'annan ba, gaskiya a kare wannan iyakar da muke da shi zai mana wahala.
Nasiru, na san watakila an daɗe ana sharhi akan irin makaman da suke shigowa daga makwabtan ƙasashe wanda asalinsu dai ko tushensu daga Libya ne. Amma wato yawan wannan makaman da kuma an ce a cikin Hilux ne aka ɗauko su, yana nuna cewar ba ma dabbobi ko raƙuma ne za a iya ɗorowa ba a sirce a ce za a biyo ta wani daji. Wannan motocin ko da suna bin daji, amma sun fi sauƙin a gansu a zarge su bisa ga a ce dabbobi ne. To ashe makamai suna shigowa cikin irin waɗannan motocin da yawa a cikin Najeriya, amma sai yanzu ne aka samu nasarar damƙe su ƙarara, kuma aka tabbatar daga Libya ne, kuma aka tabbatar cewa Najeriya za su zo, kuma Najeriya ma ta arewa maso gabacin Najeriya inda 'yan ƙungiyar Boko Haram ke miyagun ayyukansu.
Wato kusan kamar yadda ka faɗa, idan ka kalli yanayin yadda abubuwan suke faruwa, gaskiya akwai hatsari a ciki mai yawa. Domin in baka manta ba, ko motoci da suke shigowa Najeriya da sunan 'yan Kwatano da ake faɗa, wanda ake biyo da su daga ƙasar Kwatano, suna biyowa ne ta ƙasar Nijar su shigo. Saboda haka hanya ce, wato ƙasar Nijar ƙasa ce wacce ake shigo da motoci da yawa, ana akwai zirga-zirgar mota sosai tsakanin Najeriya da wannan ƙasashen. Saboda haka kaga kenan za a iya amfani da wannan cewa ai akwai harkar shige da fice na mota tsakanin Najeriya, wannan tourist da ake faɗa.
Motar tourist.
To kaga za a iya kenan ta a irin wannan ma an yi ta shigo da makamai ba a sani ba. To amma ni abin da na kalla, kamar alaƙa tarihin alaƙar Najeriya da Nijar yana taka rawa wajen samun sakaci da ake yi daga dukkan ɓangarori biyu. Kasancewar kamar ana ganin arewacin Najeriya da ƙasar Nijar kamar wato mutane ɗaya ne, kamar al'umma ɗaya ne, sun haɗa addini da al'ada da ma'amaloli kusan iri ɗaya. Wannan ya sa kamar ko da kan iyakan Najeriya da Nijar ɗin zaka ga yadda ba a sa idanu kamar yadda ake sa idanu a kan wasu iyakokin, kamar misali iyakar ƙasar ko Nijar, Kamaru ko Chadi, ba a sa idanu kamar yadda ake sawa a kan waɗancan iyakokin. An fi sa idanu a waɗancan fiye da abin da ya shafi kamar ƙasar Nijar saboda alaƙar da take tsakani. To kaga kenan yanzu
Eh, amma kuma kar ka nisa, kwanan baya ko shekarun baya zan ce, na ga sanda a yankin Maraɗi ma aka tsayar da waɗansu motoci. Na ga wasu irin Land Cruiser cat cat ɗin nan da ake kira, da yawansu za a shigo Najeriya su, amma aka tare.
na
To shin akwai makamai a ciki? Ba makamai a ciki, amma dai motoci ne da ana amfani da su gurin yaƙe-yaƙe na desert na Sahara. Kaga duk wata alama ce cewa lallai Nijar ɗin kamar da ka kasance ta kasance wata daba da nan ne hanyoyin da ake biya da miyagun makamai kuma suna shigowa cikin Najeriya.
ƙwarai da gaske. Saboda haka kaga kenan Sai an yi la'akari da waɗannan abubuwa biyun, ana safarar motoci kuma ga wannan alaƙa da take tsakani, don haka sai an ƙara sa idanu kenan daga jami'an tsaron Najeriya da na Nijar ɗin, sai sun sake sa idanu sosai matuƙar ana son wannan abin a kawo ƙarshensa.
Amma kana ganin ko rufe bodojin da aka yi bai taimaka ba kenan? Domin na san sanda aka rufe bodin aka yi ta tsuwa, ana ta tsuwa, amma wasu ma na zargin cewa jami'an tsaronmu na Najeriya sun yi sa ido akan shinkafa fiye da binciken makaman da ya kamata a ce ana sa ido su shigo Najeriya.
Shi ne abin da na yi niyan gaya ma, wato wannan rufe boda da aka yi kamar an fi magana akan shinkafa fiye da makamai. Yanzu nan zaka ga hankali ya tashi da an ce an ga shinkafa za a gifta da ita, kai ka ce wato wani missiles ko wasu bama-bamai ne. A haka abin ya tafi. Saboda haka yanzu dai a sa idanu kan abin da ya shafi makamai shine abin da ya fi dacewa.
Zubairu, bayan makamai akwai maganar ƙwayoyi. Rahoton da ya fito mana wannan labarin na cewa hukumomin Nijar sun yi wannan nasara, ana cewa ana ma shigowa da ƙwayoyi ta wannan ɓangarorin kuma da su ne ake shigowa Najeriya. Wato kamar lalurar fa ta yi wa Najeriya yawa, bayan dai ana ganin ƙwayoyi da yawa suna shigowa ta ruwa ne, to yanzu labari kuma ya tabbata cewa daga bodan ma ƙwayoyi da yawa suna shigowa ta makwabtan ƙasashe zuwa cikin Najeriya, kuma illolin da ake dangantawa da ƙwayoyi tare suke tafiya kafaɗa da kafaɗa da matsalar tsaro. Me ya kamata shin a yi domin a tabbatar cewa duk wata mota ko wani motsi na dabba tsakanin makwabtan ƙasashe zuwa shigowa cikin Najeriya, ko Nijar ko Chad ko Kamaru, dole an sa ido an gano an yi wani abu a kai kuma da gaggawa, domin na'urar na zamani dole a kawo su idan ana so aiki ya yi sauƙi ga jami'an tsaro, tun da iyakokin na da yawa, ba za a isa a sa ido ko sintiri ko patrol ba zai iya kawar da wannan lalurar ba gaba ɗaya.
To ai ba wai yau ba ne aka saba safara na ƙwayoyi a tsakanin Najeriya da wato da Niger. A irin yawancin ƙwayoyi da suke fitowa, irin wanda za a ga an sha, wanda har lokacin da aka yi ta wato yekuwa na yaƙi da miyagun ƙwayoyi a shekarun 1970 har zuwa 1980, za ga cewa duk wannan abubuwa da ka ga ya fi kamari ne a arewa, wanda za ga cewa mutum wace ya sha kafso, ko kuma ka ce a'a ma da suke karatu ne a makarantu, kaga cewa ɗalibai suna shan ƙwayan ICD. Duk waɗannan abubuwa daga Nijar sukan shigo, kuma irin waɗannan ƙwayoyi da sukan shigo ɗin sukan shigo ne ta ɓarauniyar hanya, domin yadda ma ake saida su ba wai za ka je ba ne inda ake saida magunguna ka samu irin waɗannan ƙwayoyi. To kaga daga nan ne aka samu cewa tunda an haramta irin waɗancan abubuwa ƙwayoyi da suke shigowa, aka samu kuma wasu nau'i na waɗansu magunguna waɗanda su suna da wani sinadari da ake ganin cewa yana da alaƙa da irin waɗancan ƙwayoyin da suke sha, shine ake samun mutane suna sha su yi marisa, har aka samu 'yan Benylin da sauransu. To ashe kenan idan mun duba tarihi na yadda irin waɗannan ƙwayoyi suke shigowa, to kaga kenan kuma da kuma yadda irin waɗannan waɗanda suke kisa irin na fitan hankali, a ga cewa na farko ba za su je dazuzzukan nan ba, dole sai sun sha sun wato sun yi hani'an, kuma hankali ya gushe. Sannan kuma in hankali ya gushe, kaga a nan gurin ko da mutum kana da imani, to imanin naka ya tafi, domin me za ka je duk wani abu za ka iya aikatawa. Saboda haka wannan alaƙa na safarar makamai da ƙwayoyi ta kuma jamhuriyar Nijar, wannan abu ya kamata a ce an ɗauki wannan yaƙi gadan-gadan na irin waɗannan wato dillalai da ke safarar irin waɗannan miyagun ƙwayoyi wato gaba ɗaya, kamar yadda ake yi na makamai ɗin nan. Kuma wannan ne ya sa cewa yadda ake shigo da irin waɗannan ƙwayoyi da irin hoda da za a ce su iblis da sauransu, wanda za ga cewa ana kame bayan zuwa sabon shugaban hukumar kula da wato hana tu'ammali da miyagun ƙwayoyi wato NDLEA, Buba Marwa, irin kamen da aka yi da kuma abin da ya ce a bayyana cewa duk wani ɗan siyasa da aka cewa yana amfani da samari waɗanda suke kunkarewa da irin waɗannan ƙwayoyi, ko kuma kaga cewa wato wani ana ganin cewa yadda yake yanayin siyasar shi, a aiwatar da wato ainihin wato gwaji Na irin waɗannan 'yan siyasa waɗanda suke neman tsayawa takarar zaɓe ko da ko kansila ne. Wannan zai taimaka na ganin cewa an rage safarin irin miyagun ƙwayoyin nan da kuma makamai da ake yi a bakin iyakokinmu, musamman ma tsakanin Najeriya da Jamhuriyar Nijar.
Suki mutane da yawa suna magana cin hanci da rashawa. Wannan cin hanci da rashawa da ake zargin jami'an tsaro ko na custom ko na su NDLEA ko su wane ne ma da ke iyakoki na Najeriya, ana zargin yana taimakawa ƙwarai da gaske wurin wannan mugun aikin. Domin duk inda aka rufe bodoji, aka shimfita ka'idoji, kuma za a ga cewa asirce ana samun bayanai cewa kaya fa suna shigowa a lokuta daban-daban. Akwai hanyoyin da ake bi, akwai lokuta da ake ba da irin wannan abubuwan suna faruwa. Ba mamaki bayan su shinkafa da su ƙwayoyi, bindigogi ma da miyagun makamai, duk ta wannan hanya ana biwa da su. Domin in ka ba da dama a wuce da shinkafa alal misali, wadda watakila ba za a ce za ta cutar da tsaron ƙasa ba ta fannin da wannan ta'addanci, ai ana iya wutowa da makamai ba tare da an gaya maka cewa ba shinkafa ba ce ko?
Haka za a iya. Akwai wannan, akwai zarge-zarge da an yi ta yi musamman na cin hanci da rashawa, inda ake ta shigo lokacin da aka rufe ita boda din, musamman ta arewacin a ƙasar nan, wato Najeriya. An sami wannan zarge-zargen ana shigowa da kuma alal hakika duk in ka je kasuwanninmu, duk abubuwan da aka ce kar a shigo da su din duk suna nan. Kuma ba mu san matakan da gwamnati ta ɗauka ba domin ta tabbatar da cewa ko an yi bincike, an hukunta, an samu wasu da laifi an hukunta su domin a tsaye da wasu daga yin irin waɗannan abubuwa. Amma babban abin da ya fi addabar ƙasar maganan makaman nan, wanda su ma ɗin ai akwai lokacin da aka samu makamai a cikin abincin da ake shigowa da su, musamman ma a buhuhuna na shinkafa. Sannan babban abin da kuma zai ƙara damun ƙasar nan shine maganan ƙwaya. Muddin ba a tsayar da shigo da ƙwayan nan ko an daƙile shi ga baki ɗaya ba, to fa yaƙin da muke ta yi a ƙasar nan, yaƙin nan ba zai tsaya ba. Saboda da yawa, kamar yadda Malam Zubairu ya faɗa, ya za a yi a ce mutum ya kama mutum ya yayyanka shi, ya yanka mutum 10 ko mutum 20 ba tare da idan baya cikin hankalin shi ba? So gwamnati dole ta haɗa wa'annan guda biyu, ƙwaya, miyagun makamai da ake ƙoƙarin a tsaye. Dole ne a ƙoƙari a koma wayannan ƙasashen da suke maƙwabtaka da mu, a ƙara tattaunawa, a haɗa kai, a haɗa baki in ya kama a haɗa baki domin a tsaye da wayannan abubuwa.
Nasiru Gwangwazo, kamar da ake ta zargin jami'an tsaro na soji da mallakar kadarori na fitar hankali, sojojin nan 'yan uwa ne, amine ne cikin Najeriya suke, cikin 'yan uwa suke, an san kowa abin da yake mallaka. In ma su ne ka ɓoye ka ba da da wani suna aka tattara ana da gani. Haka ma jami'an tsaro da ke iyakokin nan, su kwastam, su immigration, su 'yan sandan da ma ake sawa a bodoji, an ga irin abubuwan da suke mallaka, an ga irin kuɗaɗen da suke facaka da su. Wannan alama ce da ke cewar ko dai jami'an tsaro ba su damu su sa ido a tabbatar da abubuwan da jami'an su suke mallaka da hanyoyin da suke samu irin waɗannan kuɗaɗen shiga da ya zarce hankali ba, ko kuma da sanin shugabannin waɗannan ɓangarorin yasa ake wannan badakalar amma ba a ɗaukar matakin da ya kamata ko?
Dama ai duk abin yawancinsa baya ga sakaci wajen sa idanu da kula, matsalar cin hanci da rashawa tana taimakawa matuƙa wajen rashin maganta matsaloli irin waɗannan. Domin duk za ka ga ma'aikatan da aka kai su kan iyaka kamar jami'an kwastam haka da sauransu, hatta ma ma'aikatan da suke na kamar NDLEA, hukumar da take kula da yaƙi da cin hanci, yaƙi da shan miyagun ƙwayoyi, za ka ga suna mallakar kuɗaɗe da kadarori waɗanda suka wuce abin da ya shafi kamar albashinsu ko kuma abin da ya kamata su samu na allowance ɗinsu.
Safar.
To wannan abin ya kamata a sa idanu a kansa, a tabbatar da cewa duk ma'aikacin da yake kan iyaka a irin waɗannan guraren, to yanayin matakin tattalin arzikinsa gwargwadon samunsa yake. Idan kuma abin ya wuce haka kan ya wuce wannan abin, a sa idanu a gaya za a shawo kan abin, a gaya za a yi a tabbatar da cewa cin hanci da rashawa An yi maganinsa akan iyaka. Domin aka yi wannan maganin cin hanci da rashawa, to za a daƙile kaga shigo da ƙwayoyi, za a daƙile magana shigo da makamai. Domin wasu abubuwan ana kallon cewa hatta makaman nan akwai haɗin baki a ciki. Domin idan ma'aikaci bai yi aikinsa ba, bai yi abin da ya kamata ba, kuma yana da son zuciya, za a iya ba shi kuɗi ko wani abu kuma a wuce ba tare da ya binciki menene a ciki ba. Ko kuma ko da ya bincika ya gani aka ba shi kuɗi zai bari abin ya wuce. Saboda haka gaskiya ne maganar cin hanci da rashawa ita ma tana ana buƙatar a sa idanu kanta.
Da haka Zubairu, me kake gani ya kamata a ce shugabannin ɓangarorin tsaro sun yi? Domin a yanzu ana ta mai da hankali akan sojoji ne, amma abubuwan da ke faruwa iyakoki na Najeriya ya yi magana soja kawai, ya kai magana ce ta 'yan custom, ta 'yan immigration, ta su NDLEA, kuma masu shige da fice suna gani irin badakalar da ake tafkawa ga masu shigowa ma babu makamai ko babu miyagun kayayyakin da aka hana. In kai kana sintiri tsakanin Najeriya da makwabtan ƙasashe, za ga irin wanda ba abun ba ma a ba, kiri-kiri a fili ake yi. To a wannan matafiyan ma masu cinikayya na yau da kullum, in ana tafka musu irin wannan ta'annakin na karɓa hancin rashawa, ya za ka auna waɗanda makamai ne ko haramtattun kaya kamar sun shinkafa da sauran abin da gwamnati ta hana a yi safarar shi tsakanin Najeriya da makwabtan ƙasashenta?
To da farko dai dole ne a ce an samu haɗaka ta jami'an tsaro, musamman waɗanda aka fi gani a ce a'a wannan sojoji ne na sama ko na ruwa da na ƙasa, sannan kuma a haɗa da rundunar 'yan sanda. To banda su akwai sauran wato jami'ai wanda za a ce suke tafiyar da ayyukansu, kuma za a ce a'a waɗannan jami'ai ne wanda suke riƙe da bindigogi. In ka duba za ga akwai waɗansu waɗanda sun ninka wato waɗannan rundunonin soja da 'yan sanda kuma suna riƙe da makamai. Musamman ma a yi amfani waɗanda suke kula da gandun daji, a samu ƙwararru daga cikinsu, sannan kuma a samu daga ɓangaren jami'an wato shige da fice da jami'an rundunar tsaro ta farin kaya da jami'an tsaro wato ta binciken sirri da dai sauransu rundunoni da ake da su. Dole a samu irin waɗannan mutane ya kasance ba wai za ka ce a'a nan soja ne kaɗai ba, ko kuma ka ce jami'in kwastam ne kaɗai, ko wato ɗan shige da fice wato immigration. Idan aka samu irin waɗannan, a inganta kayayyaki wato na yaƙi wanda za su kasance cikin ƙaramar ko ta kwana, wanda kuma idan an ce waɗannan sun yi awa 8 ne, akwai wasu wanda za su yi awa 8, akwai kuma wanda za su ƙara awa 8. Aƙalla dai a ce ana canji so uku a rana. A samu nan tazara tsakanin wannan da wannan a ce akwai kilomita 5 zuwa 10 cikin bakin kan iyakoki da ake da shi. Idan ma an ce akwai wani abu wanda aka kawo ma ɗaya daga hari, to wannan zai taso daga nan, wancan ma zai taso daga can, sannan da rakiyar jirage a samu a irin waɗannan wato a haɗa kai domin magance irin waɗannan safara da waɗannan mutane suke. Wannan ne za ta tabbatar da ganin cewa wato an ɗauke wato mataki na murƙushe irin waɗannan dillalai da ke haddasa fitintunu a Najeriya. Sannan kuma kada a manta, waɗannan makamai ba wai a'a sai an fito daga su daga Libya ba. Za mu iya tunawa akwai wasu yankuna na ƙasar Burkina wanda ake na fama da wato rikicin ƙabilanci ko kuma yaƙe-yaƙe. Akwai ƙasar Mali wanda tuni ta tsunduma cikin wato harkoki na kamar tana neman tsunduma cikin yaƙin basasa. Kuma ƙungiyar nan ta Islamic State wanda za a ce tana da reshenta a yankin yammacin Afirka wanda ake kira ISWAP, ai headquarter ta tana ƙasar Mali ne. To kaga kenan irin waɗannan makamai za su iya faɗowa daga ma Mali ta faɗo Burkina da sauransu ko Nijar ba tare da wato an gano ma ta ina ma makaman nan suka fito ba, duk da yake cewa asalin waɗannan makaman daga ƙasar Libya. Saboda haka kamar yadda ake da ƙungiyar haɗa kan gamayyar ci gaban tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma wato ECOWAS, ya kamata a ɗauki mataki na ganin cewa an daƙile wannan rikici da ke neman tashi a ƙasar wato Mali da kuma wani ɓangare na ƙasar Burkina Faso, saboda Ko kuma wato ƙasar Ivory Coast, wato ya kasance in aka yi maganin wannan kamar yadda aka yi maganin rikici a ƙasar Saliyo da kuma Liberia a wancan lokuta, to idan aka yi maganin wannan rikici da fadawa a gujewa ƙasashen nan fadawa yaƙin basasa, to za a magance yadda bazuwar makamai za ta kasance a wato a sauran bangarori na yankin yammacin Afirka, musamman Najeriya.
Shirin Idon Mikiya ne ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Za mu je mu dan numfasa kaɗan. Idan muka za mu duba sauran batutuwa da suka rage mana a ciki, har da binciken da Majalisar Wakilan Tarayyar Najeriya ta fara yi wa sojojin Najeriya da kuma barazanar ƙungiyar nan ta IPOB mai neman ƙirƙiro ƙasar Biafra a cikin Najeriya da take cewar za ta yaƙi Ibubuya Yegu, wanda ita ce ƙungiyar da al'ummar ko shugabanni ko gwamnonin yankin arewa maso kudu maso gabacin Najeriya suke ƙoƙarin kafawa domin ta ba da kariya ga al'ummar wannan yankin. Sai a dakace mu.
Mun ɗauki kambun sha ambato sha kallo, farin wata sha kallo, don inganta buƙatar masu kallo. Shi yasa takenmu ya zama sabon zubi, sabon tsari don mai kallo. Kama daga zangon nishaɗi, a inda muka tanadi taskar Kannywood, kiɗe-kiɗen ƙetare, kana da fayyace sirrin da ke cikin shirin fina-finan Kannywood, kana ga ɓangaren sabon jini, 'yan mata da samari, kama daga shirin dandalin mata, labarin zuciya, wasanni, kana da madugun shirin barka da safiya. Sabon zubinmu yana ɗauke da duniyar adabi, sarki goma, ɗana kowa ne, sirrin girke-girke, ga kuma shirin kandami babbar gayya, canji leƙa gidan kowa, ga shirin ina muka dosa da maɗin gim idan mikiya, kashin farko da kashi na biyu. Mu dai kullun cewa muke mai kallo kalli abin kallo, ka sha kallo a farin wata sha kallo.
Marhaban muke da ke tashar farin wata mai yaya duhu gun kowa. Marhaban muke da.
To madalla, shirin Idon Mikiya da ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Ibrahim Dasuki, bari mu fara wannan ɓangaren da magana da kai akan binciken nan da Majalisar Ƙasar Najeriya ta fara akan makamai da aka daɗe ana cece kuce a kai. Janar Ibrahim Attahiru shine shugaban soja na Najeriya, kuma ya gurfana a gaban wannan kwamiti na majalisa mai binciken makaman da aka ba sojoji kuɗaɗe su saya. Amma maimakon ajiya ba da bayani dalla-dalla kuɗaɗe nawa suka samu, wani irin makamai aka sau, su waye suka sau makaman, daga yaushe zuwa yaushe aka sau makaman, daga waje ƙasa aka sau makaman da dai sauransu, sai ya ce su 'yan majalisa su nemo waɗanda ke da hannu kai tsaye gurin ba da izini ko shigowa ko ba da kwangiloli na wurin waɗanda makaman. Watakila lokacin da aka wani abubuwa ba shine shugaban ba. Kana ga wannan ita ce hanya ko bayani mai kyau da ya kamata ya ba da, ko a kafin ya zo ya kamata shi wannan binciken ya zo majalisa da cikakken bayani, ko da ba shi ne ke shugabancin ɓangaren soji ba, a yanzu dai shi ne shugaban, don haka za a iya cewa za a iya dora daga inda ya ɗauka ko?
Eh, shi ya kamata dama da ya ba da a bayanai da shi ne yanzu shugaban a sojojin Najeriya. To amma saboda cece kucen da aka yi ta yi a kan maganan wayannan kayayyakin yaƙi da kuɗaɗe da aka fitar da su da maganganu iri-iri, wanda hatta kai ga wanda yake ba shugaban ƙasa shawara a kan tsaro, wato General Monguno, ya taɓa cewa a Katsina cewar ai ba a taɓa samun gwamnati a ƙasar nan kamar ta Muhammadu Buhari ba wanda ya taɓa ba da kuɗaɗe na kayayyaki. So kowa ya dinga, mutane suka yi ta mamakin cewa an dai an ba da irin wayannan kuɗaɗe, an ce a so makamai, yaya aka yi wannan yaƙi da 'yan ta'addan nan da masu kansu 'yan Boko Haram, wanda gaskiya an rage ƙarfinsu da lagonsu, ya aka yi har yanzu an kasa gama wannan yaƙi? To zuwan shi a General Attahiru a Ibrahim din da ya ƙi ba da bayani, ya ƙi ba da bayani saboda a zahiri ya kamata idan an yi canji akwai abubuwa, bayanai da ake cewa hand over note, wanda ya kamata shi wanda aka canza ya zauna yi. Mai yiwuwa bai yi wa'annan ba saboda akwai zarge-zarge musamman a wayannan kuɗaɗe da sauransu, wanda an ka tuna kwanan nan ma shi kan shi a General Mongunon ya ƙara yin Ba da labarai a kafafen watsa labarai inda yake cewa wasu makaman ma ba a saya ba, kuɗi kuma ba a ga inda kuɗin ya shiga ba, wanda shi ma wannan ya ƙara jawo cece kuce. Shi yasa shi General Attahiru Ibrahim ya fito ƙarara ya ce ai ba abin da ya faɗan cewa to ya nuna cewa ba shi ya kamata a gayyata ba, tunda majalisa tana da ƙarfi, ko da ka yi shugabanci ko ka yi wani abu shekara 20 da ta wuce ne, tana da ƙarfin dokan da za ta iya cewa ka zo ka ba da bayanai. Shine ce to a tambayi ma'aikata a ƙarƙashin ofisoshin da suke so wa'annan makamai domin a tabbatar da ina ne wannan labari yake. To kaji shi abin da yake ne, shi sa ya ki faɗa, aka ce a nemo wa'anda aikinsu ne, huruminsu ne su faɗi wannan abin, to su majalisa za ta san wane ne za su kiɗa.
Nasiru Gwangwazo, magana ce kamar guda biyu. Wasu na ganin shi soja ne, kila yana kare abokanin aikinsa, hafsoshin tsaro irin shi, domin kila shi ma ta rana tashi in ta taso a iya karewa. To amma irin wannan kariyar anya za ta yi tasiri? Domin ko ya ba da bayani ko bai ba da ba, majalisa za ta bi kadi. Ko da ya ba da bayani, sai an kira waɗanda abun ya shafa, tunda tabbas ba shi ke shugabanci ba lokacin. Ba mu da bayani da ke nuna cewa da shi aka yi duk abubuwan ma da ake zargin an yi, in ma an yi waɗansu abubuwa ba daidai ba. Amma yin shiru, mai da abun a wani fanni bayan kai ne shugaba, ya ba mutane damuwar cewa ai kafin ya zo kamata shi ma ya binciki ofishoshin nasa a tabbatar shi me aka yi a lokacin da ba shi ke shugaba ba, da yasa ake koke-koke cewa babu makamai, babu kayan yaƙi. Ba ma sai ya jira majalisa ta yi masa wannan aikin ba ko?
Wato ni abin yadda nake kallonsa, duk a gindin abin daga fadar shugaban ƙasa ne. Fadar shugaban ƙasar Najeriya ta yanzu tana da yakana da yawa. Wato ba ta fiye son ta fito kamar ta tozarta wani a zahiri, a ga cewa ga wani abun kunya ya faru, bari mu fito da abubuwa mai te masa ya maɗiɗi da sauransu ba. To kamar wannan kiɗan da fadar shugaban ƙasa take yi, ni a fahimta ta shi ma Janar Attahiru wannan kiɗan, wannan rawayi daidai da waccan kiɗan, sai ya rawa makamancin haka. Domin yaya kana shugaban waje, ko ma ba a yi maka handin oba ba ɗin, an dai naɗa ka kai ne shugaban, ko ba a baka komai ba, za ka yi bincike a gun. Tunda ana ta maganan nan, ana ta maganar ya aka yi da kuɗin makaman nan. An yi tattauna da mai ba da shawara kan harkokin tsaron ƙasa, Janar Monguno, ya ce makamai an fitar da kuɗinsu, amma ba a san ina makaman suke ba, ba a san ina kuɗin suke ba. Duk da ya fito yana ta cewa ni ban ce an sace su ba, a'a, cewa na dai ba a san inda abin yake ba. To kaga wannan kaɗai ya isa ya sa shi wanda yake wajen, Janar Attahiru, ya nemi cikakkun bayanai kan menene a ƙasa. Kuma bisa bayanan da shi mai ba da shawara kan shi Janar Monguno ya yi, ya ce bayanan da ya samu ne daga wajen sababbin shugabannin tsaro, daga wajensu ya samu bayanai. Saboda haka idan har wani ya samu bayanai ya zo ya wata magana, to ya kai da kake gun zaka ce baka sani ba? So ni ina
Eh, kuma gashi ma an faɗa lokuta daban-daban sun gama ƙungiyar gwamnoni cewa suna hau buƙatar makamai. Ƙungiyar gwamnoni ta san biliyoyin da ta ba da tare da gwamnatin tarayya a kawo makaman, kuma ba makaman nan, sun ce ba makaman nan.
to
Amma kuma yanzu kaga yana gocewa, watakila ya ce ai waɗanda suka yi abun ne ya kamata a kira, ba shi ba ko?
ba a so ne a tozarta wasu, saboda ana ganin sun yi aiki, sun ba da rayuwarsu da abubuwansu. Ni ban taɓa ganin inda aka yi wani ya kana da kara irin shugabannin tsaron da aka sauke ba. Domin na farko suna shugabancin gun nan, suka wuce ƙa'idar lokaci, aka ci gaba da ba su kariya, aka ci gaba da barinsu a wajen, duk surutun da aka yi ta yi, aka yi ta yi, ana ta musu kara. A ƙarshe dai bayan an zo an sauke su, ko kuma sun dan da aka ce ma sauke su aka yi, fada shugaban ƙasa fitowa ta ce ba fa sauke su aka yi ba, su suka sauka. Kaga wannan yakana ce. Haka shi ma kuma yanzu da ya je gaban majalisa yana da bayanan komai. A gaskiyance a matsayinsa na shugaban gu yana da bayanan komai, amma baya so ne shi ya fito ya gaji mutum a ce shi ne ya fito yake kaza yake kaza. Ba kare su yake yi wai dan kawai a yan uwansa ba ne sojoji.
A'a, yakana ce dai suke yi. Saboda haka yanda kamar abu ne irin a ƙwallon ƙafa a ce kai wa mutum le, kawai le wa majalisa shikenan, ku kira su su zo su yi bayani da kansu. Amma shi baya so ya fito a ce da kansa, watakila akwai abubuwa waɗanda suke marasa daɗi waɗanda shi ba zai so a ce daga bakinsa aka ji ba. Ni haka na fahimci magana.
Zubairu, idan ana zargin fadar gwamnati cewa su ne ke ɗaurewa waɗannan abubuwa gindi, su ke hana a yi fallasa, domin ana zargin sun daɗe suna cin more duk abin da ake yi, domin duk wani tsari da tsohin shugabannin soja suka yi a nan fadar gwamnati ne aka ɗaure musu gindi. Kila wanda kaɗai ba ɗaure masa gindi tare ba shine Janar Monguno, wanda shine ke cewa yanzu a yi binciken. Kuma ya kasance duk wanda ke cewa a yi binciken yanzu shine ake kyama a cikin gwamnatin. Shi me shugaba Buhari ya kamata ya domin duk wannan dargar, duk wannan wato je ka dawo da ake ta yi, ƙwallon dai a kan teburin shugaba Buhari take, domin shi ya ba da kuɗin nan. In an so makaman nan ya kamata ya damu ya sani, in an yi nasara a yaƙin ya kamata ya damu ya sani. Amma yakanar da ake yi wa tsohin hafsoshin yana ta nuna cewar ba su fa kaɗai suka yi abun da ba daidai ba, in ma an tabbatar ba a yi abubuwa daidai ba. In ba haka ba, har ma tukuici aka ba su na jakadun Najeriya a waɗansu ƙasashe na duniya bayan da sun sauka, kuma an ce ritaya suka yi, kuma ritayan nan an ce akwai matsaloli da suka bari baya, amma har da hakan maimakon a bincike su, lambar yabo kusan aka ba su kenan ko?
To in ka ce wai fadan shugaban kasa da kuma batu da ya shafi lamuran soji, ai ga yadda ake maso irin waɗannan makamai ba abin ma ka'ida na cefane na ƙasa, wato hukumar nan da wadda ke kula da yadda ake cefanen kayayyaki na ƙasa, wato procurement kenan a BPP. Kaga idan ma ka duba tun daga farko, duk da yake abubuwa ne da ya shafi tsaro, bai kamata ba a ce an saka su ga irin waɗannan tsari da ake bi, saboda me? Abu ne da ya shafi na tsaro. Sannan kuma alaƙar da za ka gani tsakanin sayan makaman ko kuma waɗanda su suke dillancin sayan makaman da kuma waɗansu da ake ganin cewa suna kusa da wato shugaban ƙasa, ko kuma waɗanda ake ganin su ne ake ganin su a fadar shugaban ƙasa, za ka ce tamkar maganar nan ne da akan ce kamar kubo kamar katanta. Wato duk yadda za ka gani cewa ba ka raba ɗaya biyu akan irin waɗannan abubuwan da ke faruwa. Sannan kamar yadda Nasiru Gwangwazo ya faɗi, ai babu yadda za a ce soja ya yi ma ɗan uwansa soja fallasa, sai dai idan wancan soja ɗin da ya tafi, wato ƙila akwai wani abu wanda ya zama dole ne sai ya fito da wannan abin nashi, ya fito da shi tsirara, a yi mashi tsirara domin a yi mashi wannan.
Amma dai mun ga sanda Janar Otiki, wanda ya wandaka da wasu miliyoyi, aka gurfana shi a gaban kuliya da uniform ɗinsa, ana ma riƙe da shi wai baya lafiya sanda ake mashi shari'a.
To
A ya ga wata fallasa ce cewar da uniform ɗin na general aka gano wannan, har ma aka hukunta shi, aka sallame shi, ina jin sallama ma ta wulakanci, ko da yake ba mu ji dai an sa shi gidan kaso akan abin da ya tafka ba.
To ai kuɗaɗe ne waɗanda ya kamata a ce wato an yi amfani da su waɗansu fannoni da dama, amma me ainihin kuɗin an ɗauke su an kai su Sokoto ne. Daga Sokoto aka ɗauko kuɗaɗen nan a taho da su ta mota, a zo da su, ya Allah Kaduna ne za a kawo ko Abuja ne za a kawo, ko Allah kaɗai san abin da zai faru. To kaga kenan a kuɗaɗe ne wanda za a ce maka kuɗaɗe ne, kamar misali a ce an yi wato wani kasuwanci ne, wato ba wai kasuwancin na sayan wani abu ba, wato kamar dillanci ake yi na kuɗaɗen. Maimakon shi kuɗaɗen ya ba wanda ya kamata ya ba su, sai bai ba su ba, kuma sai ya zo shi kuɗin zai handa mai kuɗin baki ɗaya. To a nan ne sai zaga cewa a'a, ai wannan ya ci amanan mu akan irin wannan kasuwanci da muka yi da tsakaninmu, yadda za a yi waɗannan kuɗaɗe kowa ma ya samu. To kaga wannan abin da ya shafi Otiki kenan. Amma a wannan karan babu yadda za a ce wanda ke cewa a zo a yi bincike sannan kuma a yi masa ca, ana ma ƙoƙari tun daga wannan lokaci ka ƙara ganin cewa shi mai ba da shawara ta fannin tsaro, ka ƙara ganin yana da karsashi da yake maganganu na cewa ga abubuwan da ya kamata a yi na tsaro, babu. Daga baya ma sai aka dawo da, duk da yake cewa ka'idar ce a wancan lokaci, aka ce duk waɗannan rundunonin tsaro na soji da ake da su, duk abin da za su yi su bi ta wajen babban hafsan hafsoshi na tsaron na rundunonin tsaron Najeriya, wanda a da ɗin Ai a haka ya kamata a yi, a da ba a haka. A'a, daga ofishin mai ba da shawara ta fannin tsaro ake waɗannan abubuwan. Saboda haka idan har fadar shugaban ƙasa tana so ta tsame kanta daga zargin da 'yan Najeriya suke yi, to dole ne ta bari a gaggawan bincike na irin waɗannan mutane da shi Janar Ibrahim Attahiru yake cewa a bincike su, su ne za a kira su su yi bayani me suka sani daga tebur wannan tebur zuwa wancan tebur, kuma ya aka yi kuɗi kaza da aka ba da, ina aka yi da su, wanda gwamnoni suka ba da ya aka yi da su, wanda aka ɗauko daga baitulmalin gwamnati menene, ina waɗannan kuɗaɗe, shin an so makaman ko an yi watan ne da irin waɗannan kuɗaɗen.
Da su in muka dubi tsarin da shugaba Buhari ya fito tun farko da shi sanda aka rantsar da shi cewa a yi cinikin makamai tsakanin gwamnati zuwa gwamnati, tun da ya zo ya ce a yi wannan ba a yi ba ko ɗaya. Shi Janar Monguno da ya matsa a yi wannan, shi yasa aka ma fitar da shi daga tsarin hidimar sayan makamai ko sha'anin tsaro ma, domin a ci gaba da yin kwangilolin da aka yi ta har yanzu. Kuma ba nan da yau majalisa sun aka gayyace shi kwanan baya ya ce tun da shugaba Buhari ya ce a yi wannan tsarin ba a taɓa yin shi ba. Har yanzu 'yan kwangiloli ne, ko da an ce wata gwamnati ta sani, a'a, dan kwangila ne wata gwamnatin ta amince da shi aka ce a yi. Amma tsari na gwamnati zuwa gwamnati wanda shugaba Buhari ya ce shine mafi ala a kawar da cin hanci da rashawa, a kawo ingantattun makamai ba irin makaman rubabbu da aka ce ana kawo a cikin Najeriya ba. Shin me ya kamata a yi wannan? Ai shi kanshi rashin laifi ne idan ba a bi umarnin da shugaba Buhari ya ba da na cinikin makamai a cikin Najeriya ba ko?
Abin da ya faɗa kenan tun farko, kuma an yi ta nanata su har ma aka kai wani lokacin da aka kira wani mutumin ƙasar Nijar aka ba shi kwangilar kawo makamai ta wajen dala miliyan 9. Mutumin nan ya arce ya gudu da wannan kuɗaɗen, ba kuɗi babu makamai. Ni ina ga abubuwan da shi Attahiru ya yi a wannan bincike da ake, kamar abin da Hausawa suke cewa ne, shi ba za a ji mutuwar sarki a bakin shi ba. Shi isa ya yi magana, ba kare su yake ba, ai karewa ba taso ba. Idan ka tuna, ai akwai lokacin da aka so wancan shi hafsan sojojin ya so ya shafa mishi kashin kaza, yana aikin shi a can arewa maso gabas, wato can Borno, aka dawo da shi kamar ya yi wani laifi, aka dawo da shi aka cire shi daga wajen aikin shi. A ƙin bin wannan doka, shugaban ƙasa ya faɗa a ƙibi, ya faɗa a ƙibi, a babban laifi ne wanda amma saboda duka wanda suke yin irin wannan laifin ba abin da yake faruwa da su. Shi yasa duk wanda aka samu ma zai ƙara maimaitawa, shi ma ba zai bi wannan dokan ba, kuma babu abin da zai faru da shi. Shi yasa duka abubuwan ba su tafi yadda ya kamata ba.
Nasiru, soja ya ba da kwangila, ai shi kanshi wani bakon abu ne ba a sani a tsarin aikin soja ba, kuma yana gurɓata tunanin soja, ya ɓata soja kamar ɗan kwangila farar hula waɗanda aka saba ganin suna sama da faɗi da dukiyoyi da haɗin bakin jami'an gwamnati ana sace-sacen kuɗaɗe. Shi me yasa aka bar sojoji a wannan karon lokacin Janar Buhari? In ma an yi a baya, shi Janar Buhari ya so ya hana wannan soja kare ya kwangila, amma an zo sojojin nan ga dukkan alamu kwangilolin da suke badawa, har ma ana ganin wandakar da ake yi da taɓargazar da ake yi kamar ba ma soja ne ke gudanar da tsarin kwangiloli a cikin Najeriya ba.
Wato dama gaskiyar magana, kamar in ka kula aikin da ma'aikatar tsaro ya kamata ta yi, shi sojojin suka ƙwace suke ta yi, wanda kuma shi shugaba Muhammadu Buhari abin da ya so a yi kenan, abu ka'idar da ya kamata. Babu maganar wai sojeji yana cinikayya yana kaza. Abin da ya kamata sojoji su shi ne su rubuta ma'aikatar tsaro, muna buƙatar kaza da kaza da kaza da kaza, ga irin abubuwan da muke buƙata. Saboda aikinsu ne, su suka ƙware a kai, su suka sanya za a yi. Amma yanda za a so abin ba aikinsu ba ne. Kamata a ce ma'aikatar tsaro, tunda tana da minista da komai, ita za ta je ta yi wannan cinikayya. Kuma kamar yadda shugaban ƙasa ya faɗa, a yi shi tsakanin gwamnati da gwamnati, ba tsakanin wani kamfani ko wani mutum da gwamnati ba. Domin ko da matsala ta taso, idan tsakanin gwamnati da gwamnati ne za a fi saurin warware ta. Kuma ma yana da wahala ka ga matsaloli sun taso a cikin tsarin da yake na tsakanin gwamnati da gwamnati ne. Amma in ka je ka ba mutum, yanzu kama wannan da aka ce an ba wa wannan ɗan ƙasar Nijar da aka ce an ba wa kwangila, Habu Hamma, an ba shi kwangila ta dala miliyan 9.
Hamma ko? Habu Hamma suna.
Ya an rasa inda yake. Za a rasa inda ƙasa take.
A yana Nijar, an gan shi Nijar, an san yana Nijar yana
To ai tunda dai mutum ne shi zai iya ɓuya a can, ya makale a can, ya hana a kama shi. Amma ƙasa da ƙasa ba wata ƙasa da za ta gudu, ba wata ƙasa da za ta ɓuya in tsakanin ƙasa da ƙasa ne. Saboda haka matsalar ba za a samu matsala ko da wata tangarɗa ta taso kamar a ce wani mutum aka ɗau wannan kwangila aka bashi ba. Abin da kuma shugaban ƙasa ya so a yi kenan. To amma ba a sanya aka yi waɗancan shugabannin tsaro da suka sauka suka kanene abin har suka iya tasirin da suka yi wannan abin ba. Kuma abin da zai baka mamaki shine a yanzu waɗanda suke na yanzu, shugabannin tsaron na yanzu, kamar ana koma wancan tsarin ne. Tunda na farko an yi magana cewa hatta yadda za a yi coordinating harkar tsaron, shi chief of defense staff shi ne zai kula da abin. Kuma za ka ga yanzu kamar shi mai ba da shawara kan harkokin tsaro yana sa baki a ciki. Kamar tasirinsa a yanzu ya fi na da in ka kula da tsarin da ake a yanzu. So kamar ana koma yanzu turbar da ya kamata a wannan ne. So muna fata hakan zai sa abubuwa su daidaita.
To ga dukan alamu iyakacin abin da za mu kawo kenan a Taskata Idon Mikiya. Akwai sauran bayanai guda biyu masu muhimmanci da ba mu samu zuwa da su ba, amma gobe idan Allah ya kai mu kamar da aka saba a shirin na Idon Mikiya za mu zo mu taɓa su. Yanzu ko a madadin Nasiru Gwangwazo da Dasuki Ibrahim na Kande da kuma Zubairu Abdulrauf Idris, ni Umar Faruk Musa ke muku fatan alheri da kasance a cikin ƙoshin lafiya. Barka mu da Ramadan, a sha ruwa lafiya. Ma'asalam.